Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka, wato shirin dai sha'irai. Wannan shiri, kamar yadda muka muku bayani a shiri na baya, cewa za mu sa muku karatun littafi wanda Jama'atu Shu'ara Islam da Sayyidul Anam a Kaduna State Chapter suka rubuta, wato shi wannan littafi mai suna Jagora ga Mawaka, wanda Maulanmu Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu shine ya duba wannan littafi kuma ya tabbatar da cewa eh, za a iya amfani da wannan littafi. To kamar yadda muka faɗa a shiri na baya cewa za mu kawo muku ma'anar waƙa insha Allahu ta'ala, kuma Allah ya sake dawo da mu cikin wannan shiri, ga mu kuma tare da Malam Suraja Ahmad, wanda kafin mu shiga cikin shirin tsindim, muna godiya ga 'yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka dinga mana comment a cikin wancan shiri, da wanda suka dinga turo text, da kuma wanda suka taimaka suka danna mana subscribe. Kamar kuma yadda muka gaya muku, kullum muna neman ku ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe ɗin nan, kuma idan an kalla a taimaka a yi liking, saboda shi ne zai ba mu ƙarfin gwiwa ku ci gaba da ganin wannan shiri akai-akai. Sannan kuma waɗanda suka mana magana ta WhatsApp cewa suna so su aiko da tambaya, to insha Allah idan akwai halin haka, Malam Siraji Ahmad Shayabo zai gaya muku cewa kar makallahu za su iya aiko da tambaya a cikin wannan shiri, musamman abin da ya shafi waƙa a musulunci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wa khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar al-azim, radiyallahu ta'ala an ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To za su iya, za mu amsa gwargwadon abin da muka fahimta. Abin da ya fi ƙarfin mu kuma akwai magabatan mu a cikin insha Allah.
To alhamdulillah. A jama'a, za mu shiga cikin shirin tsindin insha Allahu. Kuma maudu'in mu na yau shine wato ma'anar waƙa. Akramaka Allah Malam Siraju, abin da za mu so yanzu a gaya mana a nan shine ita waƙa jumlatan, ba wai amma mahanga na musulunci ba, a waƙa a misali a yaren mu a Hausance gaba ɗaya kankin kanta, mecece waƙa?
Na'am. To sallallahu alaihi wa khatimi wa ala alihi wa qadri miqdar al-azim. Waƙa, abin da Bahaushe yake ce ma waƙa a kalma shine na maimaita abu na ta. Saboda Bahaushe a cikin maganar sai na cewa ina ta waƙar zan zo wajenka, ko ina ta waƙar zan je waje kaza, ko ina ta waƙar zan yi abu kaza ban yi ba. To ya zama ma'anarsa maimaitawa kenan, ina ta maimaitawa zan yi kenan. Amma ma'anarsa a matsayin fanni ko ilimi shine shiryayyen zance mai ma'ana wanda yake tattare da launi da amsa amo. Amma ina faɗan wannan tarifin da aka bayar, wannan ma'anar da aka bayar, kamar ma'ana ce da ta shafi rubutacciyar waƙa. Akwai masana da suke ganin da waƙa shiryayyen zance ne mai ma'ana ma ko mara ma'ana, sannan mai amsa amo ko mara amsa amo, mai awo ko mara awo, wanda ake yin shi ta hanyar canza launi wajen karanta shi. Suka ce saboda idan ka bincike haka a cikin ƙasar Hausa, akwai waƙoƙin da zaka ji kamar ba su da cikakkiyar ma'ana ɗin wajen amshin su, yara suna yin su, amma a maryanci sunan su waƙa. In aka ta ɗan maliyo maliyo haka misali da abin da ya kama da wannan. To amma wasu na ganin a'a, babu wata waƙa da ba ta da wata ma'ana ko wata manufa da aka yi ta. Saboda haka ma'anar waƙa kawai shine shiryayyen zance mai ma'ana wanda ake yin shi ta hanyar canza launi ko kuma salo wajen karanta shi. Wannan shine ma'anar waƙa a taƙaice.
Alhamdulillah. To akramakallah, a cikin bayananka mun ji ka yi maganan a amsa amo da kuma awo a cikin waƙa. Ya za a yi misali matashin mawaƙi wanda yake ƙoƙarin sanin mecece waƙa ya san ma menene amsa amo, me ake nufi da amsa amo a cikin waƙa?
Amsa amo, abin da ake nufi amsa amo shine kafiya da muke saba ce masa, domin kafiya kalmar Larabci ce. Da haka Bahaushe yana ce ma wannan kalma a matsayin amsa amo shine yanda da mawaƙi ko sha'iri yake ajiye ɗan gudun baitinsa ya faɗe shi da kalmomi iri ɗaya. To amsa amo ana raba shi kashi biyu, akwai babban amsa amo, akwai ƙaramin amsa amo. Ƙaramin amsa amo shine ƙarshen kowane ɗango. Babban amsa amo shine ƙarshen sauka a baiti gaba ɗaya, shine babban amsa amo. Wata waƙa tana iya zama cewa da ƙaramin amsa amanta da babban amsa amanta dukkansu abu ɗaya ne. Wata kuma kowa yana zaman kansa ne a cikinsa.
Misalin sa a zance, kamar misalin waƙar marigayi mana kila cewa, to fa na ce bismillah, na kira sunan Allah dan ya gyara ma'amilla, yau daren babbar sallah haihuwar manzan Allah. To wannan la la da dinga faɗa na ƙarshen kowane ɗango, to shi ake ce masa amsa amo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na can ƙarshen sauka kuma wanda daga shi kamata a cafke amshi, shi kuma ana ce masa babban amsa amo. Wannan shine ma'anar amsa amo a taƙaice.
To alhamdulillah, a masu sauraro da kallon mu, muna fatan an fahimci abin da Malam Suraj ya kawo mana na ma'anar wato amsa amo, wato kafiya kenan, saboda na san yawancin mu sun fi sanin kafiya, ma'ana to ga sunan shi nan a Hausa, wato amsa amo. Saboda haka kafin mu sallama da ku a wannan shiri, zan so akramakallahu ya ɗan kawo mana kuma ma'anan wato awo a waƙa.
Na'am.
Ya awo a waƙa yake?
Awo a waƙa shine ya zama kalmomi ko harfa ko yanda aka yi zuba wannan baitin, ɗangon wannan baitin bai saɓa da ɗangon gabansa ba.
Ya zama girman su ɗaya kenan.
Girman su ɗaya. Wannan shine awo. Waƙoƙin da yake mana akwai kuma waƙoƙin Larabawa da aka samu su suna da wawan awo ma'aunai kala-kala.
Na'am.
Suna da buhur da suke amfani da shi, kaji barul mahi, barul waye haka, sauransu, wafir da sauran abin da ya kama da haka. To amma ni gaskiya har yanzu ban san wasu manyan koguna ba, ko in ce musu na awo na Bahaushe ba.
Na'am. Na'am.
Iyakaci kawai ana lura da yadda ya maganar da ya faɗe ta, shin ya saba ko bai saba ba, ta sauka dare. Kaga mun ce to fa na ce bismillah, na kira sunan Allah. Idan ka auna wannan da wannan, za ka cewa wannan bai saba wa wancan ba. Wannan shine amsa.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shine awo, eh.
Awo kenan. Alhamdulillah, wato idan na fahimta, wato waƙa ta saba da rubutaccen zance kenan.
Na'am.
Misali yanzu idan na buɗe littafi, idan ba waƙa ba ce, zan gan shi kawai a zube, babu awo ba komai, kawai wannan layin in ya kai ƙarshe sai in ɗauko wannan. Amma saɓanin waƙa kenan nake ganta wato rukuni rukuni, kamar yadda muke buɗe littafi ɗin nan muna ganin shi waƙa a zance kenan. Haka ma'anan awon waƙa yake kenan idan na fahimci Malam Siraj.
Eh, haka yake. Ita ba zube ba ne kawai kamar yadda ake rubutu na zube, a ita shirya ta ake, kar wannan ya saba ma wancan. Wannan shine haka, gaskiya ne.
To alhamdulillahi, muna godiya Malam Siraj. Ina ga za mu takaita a nan, sai muna godiya, sannan kuma muna sanar da 'yan uwa cewa a shiri na gaba insha Allahu Malam Siraj zai mana fashin baki akan ma'anan akan abin da rubutacciyar waƙa ta ƙunsa. Duka wannan muna yi ne kafin mu zo kan waƙa a musulunci, kafin mu zo kan abin da ya tara mu, wato ma'anan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hujjojin shi da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode. Kuma ƴan uwa muna ƙara tunatar da ku, idan wannan ne kallon ka na farko da wannan tasha, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai liking, inda hali ma kai sharing, saboda ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma su samu su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.